To fa, kalli yadda zaman kotu ya kasance tsakanin Hafsa da kuma 'yan gidansu Nafi'u bayan kisan gillar da ta yi mai. Kamar yadda a yanzu haka an yi zaman kotu, za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla, ku ji yadda zaman kotun ya kasance a lokacin da ake tuhumar Hafsa, inda ta bayyana cewa ba ita ce ta kashe Nafi'un ba, bayan kuma ta bayyana cewa ita ce ta kashe shi. A yanzu haka dai magana ta koma baya a dangane da wannan kes ɗin da ake gabatarwa na kisan da Hafsa ta yi wa Nafi'u. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon zaman kotun domin ku ji yadda ya kasance da kuma abin da lauyan Nafi'in ya bayyana da kuma na Hafsan. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. An yi zaman kotu tsakanin Hafsa da kuma 'yan gidan su Nafi'u sakamakon kisan gillar da ta mai. Duba da irin yadda a yanzu haka maganganu suke ta yawo a kafofin sada zumunta a dangane da kes ɗin. Inda a yanzu haka aka tura Hafsa zuwa kotu domin a yanke mata hukunci bisa abin da ta aikata. Sai dai kuma a kotun Hafsa ta bayyana cewa ba ita ce ta kashe Nafi'in ba, duba da irin abubuwan da ta faɗa a baya. A yanzu haka ga cikakken bidiyon ka saurara ka ga yadda zaman kotun ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan. Domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Nafi'u.
Nafi'u.
To amma a yau wa ke tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu.
Yau wa kake kariya?
Abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa ke karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumar su da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin kaɗa, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wani laifi da ake masa gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da kara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya kes da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa. Dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati inda zai tsaya mata, domin abin da kotu za ta je ta tsatsefe ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki sannan a yi mata hukunci.
Na ta guda nawa ne sa na ki guda nawa ne ta tuhuma da ake mata? Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce?
Ita tuhuma ce ta yunkurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Sashin?
Sashin yana cikin FIR, kuma da aka karanta mata ta amsa laifin farko da na biyu kuma ta musa. Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa laifin da ta aikata a ta girba abin ta. Mu ba muna tsayawa ba ne don abin da ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai siding wani ba.
Sunana
Barista Haris Abdullahi.
Kai ne lauyan?
Ni ne lauyan ɗaya daga cikin wayanda ake tuhuma a wannan shari'a.
Wa kenan?
Shi ne Malam Sidi.
To gashi an zo kotu an gurfanar da su da ake tuhumar su, me ya faru daga ɓangaren?
To abin da ya faru dai shi ana tuhumarsa da haɗa baki da ɓoye laifi da kuma ba da jawabi wanda yake ba na daidai ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda lauyoyin nan suka bayyana a dangane da kes ɗin da ake gabatarwa na kisan da Hafsa ta yi wa Nafi'u. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa wannan hukuncin da ya kamata a yanke wa Hafsa shine hukuncin kisa, duba da irin yadda ita ma mutum ta kashe. Sai dai kuma a yanzu haka lauyan ya bayyana cewa dole akwai wani sa hannun a dangane da kisan, domin kuwa yana tunanin wani abu, ba haka kawai Hafsa za ta kashe Nafi'u ba. Kamar yadda kuma a wata majiya da muka samu shine Hafsan ta bayyana cewa ba ita ce ta kashe Nafi'un ba, amma kuma a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu a dangane da lamarin, domin kuwa wasu da yawa a yanzu haka suna ƙalubalantar Hafsan akan cewa ba ta da cikakken hankalin da ta faɗa. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa a wani voice da aka bayyana a kafofin sada zumunta, Hafsan ta bayyana cewa ba ta da cikakken hankali kamar yadda ake faɗa. Sai dai kuma a yanzu haka mafi akasarin mutane ba sa la'akari da wannan maganar da ta yi a voice ɗin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta. To a yanzu haka dai mai sauraro, wannan labarin ya yi matuƙar karaɗe duniya gaba ɗaya na kisan da Hafsa ta yi wa Nafi'u. Duba da irin yadda mutane a yanzu haka suke Allah wadai da halin Hafsan, domin kuwa bata kyauta ba da ta yi wa Nafi'in kisan gilla. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da kes ɗin, kamar yadda a yanzu haka duk wanda zai fito yin magana baya goyon bayan Hafsa akan kisan da ta yi. Sai dai kuma wasu suna ta maganganu a ƙasa a dangane da kes ɗin da kuma alaƙar da take tsakanin Hafsan da kuma Nafi'in. Wasu sun bayyana cewa aure zai yi shi yasa ta kashe shi, kamar yadda dama suna soyayya tunda Allah ya bai aure ta ba, sai wani namijin ya aure ta, wato kwan mijinta na yanzu, kuma suka zauna suna business tare da tsohon saurayin nata wato kwan Nafi'u. Sai yanzu ya tashi yin aure, ita kuma ta ga cewa ba za ta jure ba, hakan ne yasa ta kashe shi. Kamar yadda ita kuma Hafsa ta bayyana cewa Nafi'in ne ya hana ta kashe kanta, hakan ne yasa ta kashe shi. A yanzu haka maganganu ne suke ta yawo a kafofin sada zumunta, a rasa gane gaskiyar magana a kan lamarin. To mai sauraro, a yanzu haka muna fatan Allah ya fito da gaskiya, Allah kuma ya ji kan Nafi'in, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu dai mai sauraro a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.